Wannan asiri ne na neman ilimi ga wanda yake neman ilimi akan koma menene. Wala Allah kana makaranta ne, ko makarantar allo kake, ko makarantar islamiyya, ko makarantar boko, ko kana wani aiki a gareji ko wani gida ko wani kamfani, ana koya ma wani abu ka kasa riƙewa, ko kuma kana koyan tuƙi. Ta iya yiwuwa tuƙin mota kake koya ko tuƙin jirgi ko tuƙin menene. Duk dai wani abu da ya zama na koya ma shi ake yi. Ko a makarantun boko ko a makarantun allo ko a makarantun islamiyya ko a wata ma'aikata, kamfani ko wani guri da sauransu. Duk wani abu, duk wani abu a rayuwa da ya zama na koyan shi ake kai kuma kana koyan wannan abun. Ko kana koyan wani ɓangare na wani abu na rayuwa ko menene. Kuma ko mace ko namiji kowa zai iya yin wannan asiri mai albarka. Asiri ne na ɓangaren koyan wani abu. Duk abin da ake koya ma kana so ka koyi wannan abun cikin gaugawa a gaggauce. Ya zama na duk abin da aka koya ma to da an zo, da ka zo maimaita wannan abu, za ka ji kaman ka sa wayarka ne ka yi rikodin ɗin wani abu. Yauwa ka ga da ka kunna za ka ji shi yana nan zanzan, babu abin da ya ƙaru kuma babu abin da ya ragu. To wannan shine asiri na ɓangaren neman ilimi akan wani abu. Kana so duk abin da ka karanta ya tsaya a ƙwaƙwalwarka haka, ko kuma duk abin da kika karanta ya tsaya a cikin ƙwaƙwalwarki. Wannan shine asiri ne gaskiya mai ƙarfi wanda in dai ɓangare ne na a ce ka riƙe wani abu a ƙwaƙwalwarka, to wannan zance ya ƙare. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu saka mu bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi. Muna godiya sosai sosai al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Kamar da muka saba, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri na neman ilimi. Wannan asiri ne na neman ilimi akan koma menene. Wannan asiri yadda ake yin shi, in dai ɓangare ne na koyan abu, ko menene, in dai kina so ko kana so da an koya ma wannan abu nan take ya zauna a ƙwaƙwalwarka, ko aikin soja kake ko ɗan sanda ko kwastam ko menene, duk wani al'amari na rayuwa, in dai wannan abun koyan shi ake yi, to zance ya ƙare. Yadda ake yin shi shine ana samun takarda, ana samun takarda baƙa sai a rubuta wa allamnahu min ladunna ilma. Za a rubuta shi ƙafa bakwai kacal sai a buɗe wannan mimun mimun guda ɗaya, biyu, uku su ake buɗawa, sai ka rubuta sunanka da sunan abin da kake karanta, sai a naɗa layar sai a ɗaura ta a jikin carbi. Ana yin lazumin wa allamnahu min ladunna ilma, wa allamnahu min ladunna ilma. Ana yin lazumin ne ƙafa 70,777. Yauwa sannan za a yi sadaka da dabino guda 700 kacal. Yauwa in aka kammala wannan aiki aka yi wannan sadaka, to sai a samu abin yanka sai a yanka a yi sadaka ko menene. Kuma a rayuwa sau ɗaya ake yin shi. In dai ka yi shi a rayuwarka, zance ya riga ya ƙare. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alamar subscribing da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribing, muna godiya.